Jama'a, dan Allah ku yafe min, na san na yi kuskure, dan Allah ku yi haƙuri. Ba zan kuma ba irin wannan abin.
Na riga na san ki a matsayinki na 'ya mace. To menene kuma ya rage? Ai ba ki da wata rana zaki min yanzu kuma. Kin nuna min ke ba 'yan mutunci bace ba. Na riga na zo da a buƙata ta, kuma ke riga kin biya mini. Kina tunanin son ki nake da gaskiya? Wallahi ba son ki nake ba.
Abdulsahir.
Ya ne?
Ya kai muna yaban ka sallah sai ka kasa alwala kuma? Wannan irin abu ne? Yanzu nan na hau TikTok kawai na ci karo da wani bidiyon ka kana ta faɗar maganganu marasa kyau na rashin ɗa'a, na rashin tarbiyya. Wannan abun da kake ba bai kamata ba kwata-kwata. Wannan dalilin da ya sa ma na kasa kallon bidiyon kenan ma na sauka, saboda irin comment da na dinga gani marasa kyau. Ni kai na da har na so in yi comment mara daɗi akan bidiyon ka, amma kawai na sauka, nace bari in kira ka. Me wannan irin abu ne? Wannan wace kalar rayuwa ne? Wannan wanne kalar rayuwa ne? Me dalilin da zai sa ka dinga irin wannan bidiyon akan TikTok, a social media? Ba mu ji daɗin wannan abin da kai ba. Wannan ba tarbiyar ka bace, kuma ba halin ka ba ne, ba ɗabi'ar ka ba ne. Ni ban ma yi tunanin haka zan ga irin wannan bidiyon akan page ɗinka ba, wallahi, wallahi Allah.
To kana ji?
Aba Abdulsahir.
Kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Ka kalli bidiyon nawa tun daga farko har ƙarshe?
A'a, ni ban kalla ba. Kawai ina hawa na fara kalla, da na fara jin maganganun kawai na ji ba zan iya ci gaba da sauraron su ba, na sauka.
To shikenan, yanzu ka ce baka kalli bidiyo na tun daga farko har ƙarshe ba, ka ɗan ka kalla. Saboda haka kafin ka yi alƙalanci akan abu, ya kamata ka duba abin gabaki ɗaya ta kowane fuska. Na farko, idan ka je ka kalli bidiyo ɗina da kake maganan nayi, a duka bidiyoyina na yi bidiyo akan su Sharfaddini da su Maina Usman da su Abisa Abu Safiya. Na yi magana ne akan irin gudunmawar da suke ba wa arewacin Najeriya da kuma Arewa Mafarka da suka kirkira suke ba da gudunmawa a kai. Ƙarshen bidiyon na yabe su, kuma su kansu sun zo sun yabe ni a cikin comment section. Sannan na yi bidiyo a kan irin mata da suke ba wa samari kansu daga an haɗu a TikTok, da mata masu yin rawar fitsara da ɗama jiki a TikTok. Saboda haka wannan ba idan ka kalli bidiyon ga baki ɗaya, zaka fuskanci saƙon da nake so na tura. Bai kamata a ce kawai ka je ka kalli bidiyo baka gama kallon bidiyon ba, ka kalli na yi bidiyon minti 3, ka kalli sakan 5 ko sakan 10 na bidiyon, ba ƙarasa kallon bidiyon ba, ka je ka yi min hukunci. Saboda haka ina so ka je ka ƙarasa kallon bidiyon gaba ɗaya, da kai da duk waɗanda suka yi min hukunci akan abin da ba shi kenan ba, su je su ƙarasa kallon bidiyon domin su fahimci wani saƙo nake so na tura a wannan bidiyon.
Yawwa Abdulsahir, na gode ƙwarai da gaske da faɗakar da ni da kuma ɗora ni akan hanya da kai. Insha Allahu ba zan ƙara kallon bidiyon ka na yanke maka hukunci ba tare da na kalle shi har ƙarshe ba, da ma sauran bidiyo ko kuma wani sako da ake son a isar. Don haka yanzu nan ma zan koma na ƙarasa kallon bidiyon naka daga farko har ƙarshe domin na gane cewar wani sako kake so ka isar. Thank you so much, na gode.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Na riga na san ki a matsayinki na 'ya mace. To menene kuma ya rage? Ai ba ki da wata rana zaki min yanzu kuma. Kin nuna min ke ba 'yan mutunci bace ba. Na riga na zo da a buƙata ta, kuma ke riga kin biya mini. Kina tunanin son ki nake da gaskiya? Wallahi ba son ki nake ba. Bukata ta ce ta kawo ni, kuma na riga na biya buƙata ta. Saboda haka ki ƙara kira na waya. In ki ƙara kira na waya, sai na miki rashin mutunci da baki taɓa tunanin zan miki a rayuwarki ba. Na gaya miki, ƙaramar iska ce ke. Ballagaza wata ba san ciwon kanta ba. Ke riga kin bani kanki, me kuma wani mutuncin ki ya rage? Ba ki da wani mutunci wallahi. Wani mutunci ya rage miki? Yan rainin wayo.
Haba, haba Sahir, haba Sahir, ya za ka yi min haka? Na yarda da kai, na baka kaina. Ya za ka yi min haka, Sahir? Ka nuna min duk duniya ba wacce kake so kamar ni. Ya za ka yi min haka? Ya za ka yi min haka, Sahir? Na baka kaina, ka san ni ya mace, na duk inda ka gayyace ni ina zuwa in same ka. Ya za ka yi min haka?
To ke yanzu in tambaye ki. Okay, kin bani kanki, na nuna miki ke kina da mutunci a gona a baya. To ke, dan Allah dan Annabi, in na ce miki ke kina da mutunci ma sai ki yadda? Kin ga a TikTok na ganki kina rawar rashin mutunci, kina saɗawa mun kaya, kina zubar da mutuncin kanki. Na biyo ki DM, muka yi magana, muka saba, muka je muka yi abin da zamu duk hotel hotel ɗin garin nan ba wanda bamu je ba. Kuma ki tunanin cewa wai dan na ce kina da mutunci ko ina son ki, ba magana so. A ina nake son ki? Kin ga, wallahi ba zan aure ki ba.
Magana gaskiya, abin da ya haɗa mu a waje mun yi yauwa. Na san ki ya mace, magana ta riga ta ƙare. Kin karɓi kuɗi na, ni ma na samu na biya buƙata na, saboda kaci ƙara kira na a waya. Zan je in samu 'yan mutunci wata san abin take yi, wadda ba ta kula mata, ba ta raye-raye a TikTok, ba ta zubar da mutuncin kanta, ba ta sa mun kaya. Amma ke ya zan aure ki in kawo ƴaƴana ki? A ina zan aure ki in kawo ƴaƴana ki? Ke a ce ke uwa ƴaƴana ce, ai wallahi abin kunya ne ma in kai ki a ce ke sarka gidan mu, wallahi abin kunya ne a guri na. Allah ya kiyaye, kaci ƙara kira na, na gaya miki. Sha sha sha, ba ta san abin take ba. Ba hauka nake yi? Kina can kina raye-rayen rawan TikTok ɗin, zan aure ki kina sa mun kaya? Allah ya kiyaye, Allah ya sittara. Wallahi ba zan iya ba wallahi. Hello baby, baby, ya ake kwana biyu na kika shiga ne? Wallahi in gaya miki ina nan, ya za a yi mu haɗu ne yau a je a ɗan wata, ya ɗan shana, a ɗan ji daɗi. A na kama ɗaki, akwai hotel yana nan na kama shi. Dama na ce bari in kira ki in ji inda kike sai mu haɗu ko? To shikenan baby, I love you, sai mun haɗu. Baby, baby, babbar yarinya. Da haka zan taya muku shashashe mahaukata. Ina nan na ajiye da zan aura yan mutunci, yan daraja, duk haka zan dinga bin ku ɗaya bayan ɗaya. Kina jin kike wata babbar yarinya ce, kina rawar TikTok, shashashe kawai.
Masoyi maganan aure yake yi. Wato wannan zafin soyayya da kike yi da shi ba shi yake nuna aure ba ne, ba shi yake nuna son ki ba ne. Wataƙila sha'awarsa kawai yake so ya biya bukatarsa da ke. Damuwansa ya taɓa jikinki, damuwansa ya biya bukatarsa da
Bayan jin wannan ƙorafe-ƙorafen gaba ɗaya, a hukuma ta yanke hukuncin cewar ta dakatar da Abdul Sahir Jarumi, wanda ake wa laƙabi da Malam Ali, daga fitowa ko kuma mu'amala da duk wani abu da ya sani na harkar fina-finai na Kannywood har na tsawon shekara 2. Wannan hukuma tamu mai albarka, hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, ta karɓi ƙorafe-ƙorafe daga ƙungiyoyin 'yan fim wanda suka haɗa da ƙungiyoyin jaruman masu fitowa a cikin fina-finai na Hausa, sannan kuma da wasu ƙungiyoyin, sannan da malamai da kuma ɗaiɗaikun mutane wanda suke cikin jihar Kano. Wannan ƙorafi akan wani faifan bidiyo da yake yawo na wani jarumi mai fitowa a cikin fina-finai na Kannywood mai suna Abdul Sahir, wanda aka fi sani da Malam Ali. Wannan bidiyo da ya saki bidiyo ne na batsa, bidiyo ne na cin mutunci da cin zarafi ga al'ummar musulmi baki ɗaya, wanda wannan hukuma ba za ta taɓa yadda da faruwar irin waɗannan bidiyo ba, wanda babbar doka daga cikin ma sahalewar da wannan hukuma take yi wa duk wani jarumi ko mai fitowa a fim shine kula da kafofin yaɗa labarai, kada na zumunta, kada ka je ka dinga misusing ɗin shi. Bayan ƙorafe-ƙorafen nan da muka dubi bidiyo ɗin, mun gayyace shi, mun ba shi lokaci yau ƙarfe 10 na safe domin ya zo ya amsa tuhume-tuhume kuma ya kare kansa, wanda har yanzu da nake muku magana ƙarfe 5 da wani abu bai zo ba, ba mu ji daga gare shi ba, bai waya ba, bai kuma turo ba. Wannan shi ya ƙara tabbatar mana da cewar ya yi ne domin ya ci zarafin al'ummar jihar Kano da kuma musulunci baki ɗaya. Haka ne, bayan jin wannan ƙorafe-ƙorafen gaba ɗaya, hukuma ta yanke hukuncin cewar ta dakatar da Abdul Sahir Jarumi, wanda ake wa laƙabi da Malam Ali, daga fitowa ko kuma mu'amala da duk wani abu da ya sani na harkar fina-finai na Kannywood har na tsawon shekara 2. Bayan wannan kuma muna kira da dukkan kafofin yaɗa labarai da duk wata tasha da take nuna wani abu na harkar fina-finai da kada su yi mu'amala da shi, ko da ta hira ce a wannan kafofin, har sai bayan wannan wa'adi na shekara 2. Sannan kuma muna kira ga abokan sana'a, musamman masu shirya fina-finai na Kannywood wanda suka yi aiki da Abdul Sahir, wanda aka fi sani da Malam Ali, da su kawo duk fina-finan da suka yi da shi a cikin sati 2 domin a duba musu.
Daga sati 2 da ya wuce ba za mu sake karɓar wani fim wanda akwai wannan jarumin a ciki ba domin mu tace. Kaga kenan ka yi asara. Wannan hukuma ta ba da sati 2 domin duk wani wanda wani darakta ko producer da yake da aiki da shi ya kawo shi hukuma wannan shi fim domin a tace shi. Da wannan nake cewa wannan hukuma ta dakatar da wannan jarumi bisa samunsa da laifuffuka da ƙorafe-ƙorafe da ƙungiyoyi na harkar fim da jarumai suka turo mana da laifi, kuma mun dakatar da shi har tsawon shekara 2 daga fitowa ko kuma mu'amala da harka ta Kannywood.
To a ƙarshe, mai girma executive secretary, wani kira za ka yi ga sauran wayanda suke mu'amala da kafafen sada zumunta, musamman su 'yan masana'antar Kannywood dangane da irin wayannan matsaloli da ka iya tasowa a nan gaba?
Eto, duk wanda zai mana shaida zai ga yadda muka shigo wannan gwamnati muke ta ƙoƙari na yadda za a kiyaye harshe da kuma yadda za a kiyaye abubuwan da ake kallo. A wannan hukumar, wannan zai iya zama izina ga 'yan baya na cewar ba za ta taɓa yin ƙasa a gwiwa wajen ƙyale irin wannan ɓata gari su shigo domin lalata wannan harka, wannan sana'a tamu ta fina-finai ba. Kuma an ga yanzu mun fara yunƙurin yin hukunci, to ma junanka cewar za ka dinga amfani da kafafen yaɗa labarai ko da zumunta domin ka dinga cin mutunci ne ko ka dinga saka abubuwan batsa, to ka sani hukuma ba za ta ƙyale ka ba. Kuma bayan wannan ina gaya muku cewar za mu gurfanar da duk wanda muka samu a gaban kuliya domin ya girbi abin da ya shuka. Haka zalika shi kansa Malam Ali Abdul Sahir, jarumin da muka dakatar shekara 2, za mu gurfanar da shi a gaban alkali domin ya ƙara kare kansa ga tuhume-tuhume kuma ya girbi abin da ya shuka. Da wannan ne muke ƙara faɗan cewar ko da a fom ɗinmu, duk wanda ya sani cewar zai ta'ammali da gidan nan, to sai ya kiyaye duk abin da ya san zai iya yi a kafafen sada zumunta, musamman social media da duk wata kafa da zaka iya fitowa.